DHL Hausa News TV, tasha mai albarka mai kawo muku sahihan labarai. Ba makon mu sai da zakara. DHL, dandalin Hausa labarai. Ku saurara, ku sha labarai, sahihan labarai. Assalamu alaikum, barkanku da zuwa wannan channel mai albarka, wato DHL Hausa News TV, tasha mai kawo muku sahihan labarai. Ba makon mu sai da zakara. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kamar wannan bidiyo da kuke gani, masu sauraro, za ku sha mamaki. Wannan wani waje ne a jihar Jigawa, inda wani bawan Allah, wani ɗan takara ta majalisar tarayya, ya yi wani abin al'ajabi a wannan waje. Wannan wani waje ne wanda bayan gari a can garin Jigawa, wanda ba za mu faɗi local government ɗin ba saboda ba a ba mu izini ba. Wannan waje da kuke gani, a nan aka wani ɗan majalisar tarayya wanda ya tashi neman takara ya binne jaki da ransa a waɗanda yake nema takara. Ya binne jakuna har guda huɗu, ɗai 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 bayan ɗaya aka binne su da ransu a wajen da kuke gani kamar haka. Jakunan nan an binne su ne saboda an yi sihiri domin wai ya kawo mazaɓarsa a matsayinsa na ɗan majalisar tarayya. Wannan daji da kuke gani, a nan aka binne wannan jaki. Kada ku manta, Allah kana naka, Allah ta na tashi. Bayan wannan dan majalisa ya binne jakunan nan, bayan kwana 3 sai aka yi zaɓe, kuma Allah ya ikonsa bai ci zaɓen nan ba. To kaga aikin tsafi baya yi kenan. Bayan kwana 3 nan sai aka samu wani mutumi, kwana 3 aka samu wani mutumi wadda ya ce mu sakaye sunansa, wadda da shi dan majalisar nan ya ba su kwangilar binne wa'annan jakuna guda huɗu. Mutumin nan mafarki ya yi akan cewa ga jakunan nan sun zo sun zagaye shi suna cizonsa, shi wanda aka ba wa kwangilan binne jakunan nan. Nan da nan ya ji tsoron Allah, abubuwa suka fara damunsa, har ya tafi can wannan waje, wato inda aka binne wannan jakunan nan, inda aka binne jakunan nan, ya bi su ɗai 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 yana tonowa, ya samu duk sun mutu, saura guda ɗaya wadda yake cikin Jigawa, wanda local government ɗin ba za mu faɗe shi a yanzu ba. Ya tono jakin nan, ikon Allah, Allah mai iko, sai aka samu wannan jaki har yanzu yana da rai, bai mutu ba. Da suka binne shi, dama kansa ne a sama, suka ɗan sa mai ƙasa sama sama, bai mutu ba jakin. Mai sauraro, kaji ikon Allah, haka Allah ya kaddara jakin nan bai mutu ba, kuma ɗan majalisa ne ya sa aka binne wannan jaki. Ka tuna fa, har bayan kwana 3 sannan aka tone shi. Shi wannan bawan Allah da aka bashi wannan kwangila, Allah ne ya shirye shi, ya tuna da cewa ranar gobe kiyama Allah zai tashe shi ya ba da shaida, shi ya sa ya fito ya tona asiri. Mai sauraro, kada ka manta kana sauraron wannan masuruɗan labarai daga DHL Hausa News TV, tasha mai kawo muku sahihan labarai. Ba makon mu sai da zakara. Allah ya shiri kowa da kowa, amin summa amin. Mai sauraro, afuwan, wannan abu ya faru ne a jihar Jigawa, kuma wannan jaki da kake gani shine jakin da aka binne da ran nasa, amma bayan kwana 3 Allah ya sa aka tona. Kana gani ka san wannan ikon Allah ne. Gashi dan majalisa ya aikata shirka kuma bai ci zaɓen nasa ba. To kara kara kaka. To kaji abin da yake faruwa a Najeriya. Wasu suna musunta wannan abin da ya faru, wasu kuma sun san ƙasar mu Najeriya ba abin da ba zai iya faruwa. Wasu za su iya sai da ransu ko addininsu ko kuma jinin jikinsu domin su samu mukami ko kuɗi. Allah ya kare mu. Mai sauraro, muna so ka bayyana mana ra'ayinka a wannan channel namu mai albarka, wato DHL Hausa News TV. Kada ka manta ka gaya mana ra'ayin. Mai sauraro, kaga yayin shirka, ya binne jakuna har guda huɗu a waje daban-daban, kuma siyasar da yake so ya ci takara Allah bai bashi sa'a ba, bai ci ba. Sannan kuma gashi wadda aka sa aikin nan, Allah ya shirye shi, ya ji tsoron Allah, Ya zo ya samu DHL ya tona asiri, amma kuma ba mu san abin da zai biyo baya ba. Ya dai umarce mu mu sa kai sunansa fi sabilillah. To mai sauraro, muna so ka bayyana mana ra'ayinka dangane da wannan abu da ya faru. Muna da ƙara jaddada ma wannan sahihin labari ne wadda ya faru a sahihi, wanda kowa da kowa mutane muna da shaidu. Ya faru ne a jihar Jigawa. Za mu gaya muku jihar Jigawa, amma ba za mu gaya muku local government din ba. Amma an kuka biyo mu a wannan channel din, za mu gaya muku local government din, kai har sunan dan majalisar da ya yi wannan aika-aika, ya yi wannan shirka, kuma ya faɗi zaɓe wanwar. To mai sauraro, muna so ka bayyana mana ra'ayinka dangane da wannan abun da ya faru. Muna so mu ga liking ɗinka kuma daga comment ɗinka. Kada ka manta. Mai sauraro, wannan dandazon mutane da kake gani duk mutane ne wadda suke ta alhini akan abin da ya faru, kuma sun zo suna kallon wannan jaki. Wannan jaki ya zama abin al'ajabi. Har yanzu wannan jaki za a ɗauke shi ne a rairaita shi, a ajiye shi domin tarihi, sannan kuma ya ba da shaida. To wannan ya ishe ka ka ji tsoron Allah, ba wai neman abin duniya ba. Mai sauraro, domin samun full bidiyo na wannan abin al'ajabi da ya faru, wanda ɗan majalisar tarayya ya binne jakuna har guda huɗu da ransu, ya kamata ka biyo mu a wannan channel mai albarka, wato DHL Hausa News TV, tasha mai kawo muku sahihan labarai. Ba mu sai da zakara, kuma ba ma wani sharri, babu sharri a cikin komi. Duk abin da muka faɗa muna da shaida kuma muna da sahihan labarai. Kada ka manta da sunan channel DHL Hausa News TV. Ka biyo mu ka sha labari, sannan ka danna mana subscribe, ka danna mana alaman ƙararrawa. Kada ka manta, shi zai ba mu ƙarfin gwiwar kawo muku cikakkun rahotanni dangane da abin da yake faruwa a ƙasar mu Najeriya da duk duniya baki ɗaya. Ya kamata 'yan uwa mu ji tsoron Allah, mu kiyaye duk abin da ya faru. Kada ku manta da sunan channel ɗin DHL Hausa News TV. Masa burbuɗar sahihan labarai, ba maƙonmu sai da zakara. Danna mana subscribe, a danna mana alaman ƙararrawa.